A lokacin ƙanwar ta kawo min lemo, tashi na yi sallar la'asar, inda Allah ya taimake ni sai na ƙi shan lemo, na ƙi cin abinci. Ashe a cikin wannan lemon, sis, an sa ƙwaya.
Eh?
Wallahi kar ki ji zancen wasa. Ya mace.
Yar uwarki.
Yar uwarki. Ki haɗa baki da namiji a cutar da ita a gidanki, a ɗakin ki na aure. Wannan wace irin rayuwa ce? Ba ƙaramin buguwa ne ba. Dan nan a lokacin gefen baki na sai da ya fashe.
Duk saboda lalata.
Bugu kawai, buga ni kawai ya dinga yi. Ina tashi haka sai ƙara buga ni a wani wurin da kunya, kuma na bar shi da Allah. Don ba zan taɓa yafe mishi ba. Wallahi sis, ba zan iya yafe mishi ba.
Wannan dai shine babban dalilin da yasa kika tsani soyayya.
Gaskiya wannan shine babban dalilin da yasa na tsani soyayya.
Kina da dalili mai ƙarfi.
Saboda
amma kuma addu'a zaki Allah ya baki nagari wanda zai so ki tsakani da Allah.
Waye nagarin?
Akwai su.
Kin san guda nawa ne suka yaudare ni?
Ko sun kai 1000, dole akwai nagari.
Duk wanda zai zo, abin da zai fara buƙata a wurinki daga mun fara soyayya, musamman a chat, sai a fara tura miki sticker mara kyau. In kika ce ba haka ba, sai a ce baki waye ba. Idan kuma kika ce da mutum ba kya son shi, sai a ce ai abin da wane ya miki ni ba zan yi miki ba. Kuna fara tafiya sai kiga dukkan wajja ce. Wai shin me maza suka mayar da mu?
Bayi.
Ya fi ƙarfin bayi. Sai dai ki kirawo wasu mazan sun mayar da mu tamkar dabbobi. Kawai sun mayar da mu ababen jin daɗin rayuwarsu. Idan kika fara soyayya da namiji, kuna fara yin soyayya rimi-rimi, in ba sa shi kika ci na kirki ba ne ba, zai fara neman ki. Kin fahimta? Idan ya fara neman ki, idan kin sakan mai jiki, wallahi sis ya san ki ke da shi har abada.
Haka ne.
Zai aure ki ne? Idan kuma Da kyau, idan kuma ya aure ki, kaddara ya aure ki, kullum a zargi za ki ƙare.
Sai dai tsananin rabo. Haka ne.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Kan bala'i.
An sa lemo na kuma za ki sha, ta ce zan yi sallah. Ta bar ruwa tana rawar jiki ne alwala. Na yi sallah. Na zauna haka ina addu'a, bayan na gama sai na ji yana ce mata, ke duk yanda za a yi ki mata dabara ta sha lemon nan.
Allah ba a zalimin bawansa ba.
Wallahi sai na ji ban yarda da lemon ba gaba ɗaya. Har abincin ma sai ban sha ba, ban ci ba. Ita kuma ta fita. An samu mukulli an rufe ni ta baya.
Da ke da shi.
Sani da shi. Sun haɗa baki, idan ya gama kuma menene zai kira ta a waya. Idan ya tafi kin gani ina bacci. Sai dai in tashi in gani da gani sai ita. A wannan lokacin yayyayyayyayi in ci abinci, na ce a'a ni wallahi na ƙoshi ba zan ci ba.
Ki sha lemu.
Eh to wallahi zan miki ɗura, na ce dan Allah ki bari. Bana so, kawai ji ne bana jin daɗi. Ai sai kin ci, na ce wallahi yau azumi nake, yau Alhamis. To yanzu dai dan Allah abin da nake so da ke, ina son ki bani kulawa. Na ce wata irin kulawa kake so?
Hagu ta ƙi an koma dama.
Eh. Dan Allah ki bani kulawa. Haba sis, haba baby, waye waye waye. Na ce dan Allah bana so. Har na zo na fahimci inda ya dosa. Na ce masa dan Allah me yasa maza kuke son ku dinga lalata mana rayuwa? Idan baka tausaya min cewa ni budurwarka bace ba, ka tausaya min ni yayar wasu ce.
Kuma ƙanwar wasu.
Kuma ƙanwar wasu. Sannan ina sa ran in zama uwa ga wasu. Ƴar wasu. Na ce baka da yaya mace? Baka da ƙanwa mace? Ko kuwa baka da ƴa? Ka gaya min ka taɓa aure, kuma mace aka haifa. Na ce duk abin da kai da ƴar wani sai an yi da taka.
Na ce kai in ka zina a gurin wani sai an zo an yi a wurinka. Faɗi ne na fiyayyen halitta. Na ce me yasa? To in baki bani ta lallama ba za ki ban ta ƙarfi.
To.
Na ce to shi kenan. Ga ka ga Allah na.
Kin gama magana.
Duk abin da kake so ka yi ka je ka yi. Na ce ni dai in dai addini na gaskiya ne, Allah kar ka bawa bawanka iko ya keta min haddina. Na ce Allah kai ka ce mu roƙe ka, za ka amsa mana. Na ce to na roƙe ka ka amsa min. Shikenan. Sai ce min haka ne? Na ce eh. Yanzu ƙara ta kike kawo wurin Allah? Na ce ai ya kamata in kai ƙarar ka wurin Allah. Na ce tunda nake a rayuwata ban taɓa yin talla ba. Iyayena sun tsaya min tsayin daka. Na yi makaranta ta addini, na yi ta boko. Na ce ba a taɓa sani a hanyar da zan je in lalace ba. Sai kai yanzu kake so ka lalata min rayuwa. A kan me to? Ina jin rauni a raina har na zo na dake. Sis ban ankare ba. Na ji ya shaƙo ni ya kauɗa min mari. A haka na daure. Na ce ka mare ni. Na ce wannan mari ne kai min iya fuskata. Amma idan ka keta min haddina a cikin zuciyata ka mare ni. Na ce to gara kai min duk abin da za ka min. Amma da sanina da hankalina ba zan taɓa barin ka keta min haddi ba. Haka kika ce? Na ce eh. Dan shi in gaya miki haka ya maka ni a jikin sif ɗinta. Maka ni a cikin wardrobe ɗinta. Har na ji rauni a kafaɗa. Na ƙara daurewa na tashi. Na ce ko me za ka yi sai dai ka mun. Amma wallahi ba zan taɓa bari ka keta min haddi ba. Abu ɗaya ne kawai, ka kashe ni. Idan na zama gawa sai ka yi duk abin da kake so. Ba zan hana ka ba. Na ce kuma Allah na yana kallon ka. Nan ma ya ƙara tashi. Sai ya maka ni a gadonsa. Har sai da na kai ƙasa. A wannan lokacin ne na kasa motsi. Ina kallon shi. Cikin ƙudurar Allah sai aka zo aka buga gida. Ana ta jijjiga ƙyauren. ‘Yar matar gidan ta dawo.
Kuma ke ne ko ba ce?
Ko ba ce. Kuma dole sai ta dawo ta rufe.
Ta buɗe.
Sai ya fita. Waye waye yarinya sai ta ce mama mama, tana kiran mamanta. Ni kuma kafin ya dawo na rufe ɗakin.
Na gane.
Iya fita na ja jiki. Wallahi sis, a lokacin na rantse miki da Allah ba na iya gane me yake faruwa. Ba ƙaramin buguwa na yi ba. Dan nan a lokacin gefen bakina sai da ya fashe.
Duk saboda ya lalata.
Bugu kawai, buga ni kawai ya dinga yi. Ina tashi haka sai ƙara buga ni a wani wurin. Ya je ce ba ta nan. Ya faɗa mata ya ce ta je gidan wata maƙociyarta. Ba zan ambaci sunan matar ba. Ta je ta taso ta, ta zo ta buɗe gida. Shi kuma ya zo yana ta jijjiga ƙofa, in ban buɗe ba duk abin da ya ga dama zai yi. Ban buɗe ƙofar ba. Tana zuwa ta buɗe ƙofa ta shigo. Ta ce min ya aka yi ban buɗe ƙofa ba, ki buɗe mana lafiya? Ni ce. Sai na buɗe. Sai ta gani gefen bakina haka yana zubar da jini. Da gefen nan ɗina haka ya kumbura sosai, idona haka ya kumbura ya yi ja nan saboda makuwa. Me ya faru da ke anti Ummi? Kaza kaza. Sai mata shiru. Saboda na san duk haɗin baki ne. Na nemi kuka na rasa.
Ai in wuya ta wuya kuka ma baya
Idan kika ji ana ki gudu, kusa gudu ne bai zo ba. A lokacin ta tashi, ɗebo takalma na. Daman da hijabi na ban cire ba, na fito. Ina jan jiki. Lafiya lafiya. Ban yi magana ba na fito. Bayan na fito sai ya biyo ni. Yana haka zan mai? Daman ba san shi nake ba.
Baki bige shi ba?
Ai ina da hankali ne. Duk wanda ya zalunce ka sis, ki bar shi da Allah. Yanzu idan na ce zan yi faɗa da shi, Bani da ƙarfin da zan kare kaina a wurin shi. Kin fahimta?
Na fahimta.
Da ƙarfin mace da na namiji ba ɗaya ba ne ba. A bisa tsautsayi idan na ɗauki wani abun zan buga mishi zan iya kashe shi. Amma da na nemi taimakon Allah ya kawo min agaji. Shikenan na bar shi da kunya kuma na bar shi da Allah. Don ba zan taɓa yafe mishi ba. Wallahi sis, ba zan iya yafe mishi ba.
Wannan dai shine babban dalilin da yasa kika tsani soyayya.
Gaskiya wannan shine babban dalilin da yasa na tsani soyayya.
Kina da dalili mai ƙarfi.
Saboda
Amma kuma addu'a zaki Allah ya baki nagari wanda zai so ki tsakani da Allah.
Waye nagara?
Akwai su.
Kin san guda nawa ne suka yaudare ni?
Ko sun kai 1000, dole akwai nagari.
Duk wanda zai zo, abin da zai fara buƙata a wurinki daga mun fara soyayya, musamman a chat, sai a fara tura miki sticker mara kyau. In kika ce ba haka ba, sai a ce baki waye ba. Idan kuma kika ce da mutum ba kya son shi, sai a ce ai abin da wane ya miki ni ba zan yi miki ba. Kuna fara tafiya sai kiga dukkan wajja ce. To wai shin me maza suka mayar da mu?
Bayi.
Ya fi ƙarfin bayi. Sai dai ki kirawo wasu mazan sun mayar da mu tamkar dabbobi. Kawai sun mayar da mu ababen jin daɗin rayuwarsu. Idan kika fara soyayya da namiji, kuna fara yin soyayya rimi rimi, in ba sa'a shi kika ci na kirki ba ne ba, zai fara neman ki. Kin fahimta? Idan ya fara neman ki, idan kin sakan mai jiki, wallahi sis ya san ki ke da shi har abada.
Haka ne.
Zai aure ki ne? Idan kuma Da kyau, idan kuma ya aure ki, kaddara ya aure ki, kullum a zargi za ki ƙare.
Sai dai tsananin rabo. Haka ne.
Ai kina bin wani, kina bin wani.
Rayuwa ma ba za ta yi daɗi ba.
Me ya jawo wannan? Kin riga abin da yake so ya riga da ya samu baya.
Confirm.
Ko da a ce yana son ki, idan ya gano wata, ta zai tafi ki tarbiyya.
Haka ne.
Idan kuma kika hana shi kanki, ta zai ba kya son shi.
In dai ba dan Allah ya zo ba.
Wallahi sis, abin da zai fara ma ce miki shine ba kya son shi, shi yasa baki bashi kanki ba. Haka fa suke bin mutane, haka fa suke bin ƴan mata kamar dabba. Idan kika yi aure mijinki ya sake ki, idan kika fito waje, da su zaki ta haɗuwa ko da yaushe. Wannan fa ƙalubalen shi muke ta fuskanta a cikin soyayya. Sis, idan na baki labarin wata soyayyar da na yi, wadda na fuskanci ƙalubale wanda ya ci uban wannan abin ya yi yawa.
To Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin. Amma kin gane? Dole. Ba zan ce ba zan yi aure ba. Saboda ya zame min dole kuma shine abin da zai kasance cikar mutunci na. But ban san waye wanda zan rayu da shi wanda zai kasance na kirkin ba. Mata da yawa abin da yake faɗa mu cikin abubuwa marasa kyau, rayuwa zan ce ko mara kyau a yanzu, wata shaye-shaye, wata karuwanci, wata ta zama kamar mahaukaciya, ga ta nan dai silar lalacewar mu na farko. Wallahi duk kusan akan soyayya.
Eh, maza suna da gudunmawa kashi 89.
Ta zaki kashi 99. Gabaki ɗaya fa mu rayuwar mu mata a ƙarƙashin maza take. Maza su ne bangon rayuwar mu fa, da su za mu jingina mu ji daɗi. Amma wallahi duk inda ya juya miki baya, kin samu akasi. Daga inda kika ɗauki soyayyarki 100% kika bawa wanda kike so kuke soyayya tare, in ba sa'a kika ci ba, akwai tashin hankali a ciki.
To Hajiya Ummi, mune miki fatan alkhairi kuma muna taya ki da addu'a. Ubangiji Allah ya fito miki da nagari wanda zai riƙe ki da gaskiya da amana. Jama'a, duka duka a nan za mu karkare wannan tabarmar shirin namu. Ku biyo mu a next. Wani fata za ki yi wa 'yan uwanki mata da kuma shawara akan irin waɗannan samari, domin wasu sukan iya ba su haɗin kai 100%?
To, ni fata da zan yi wa mata shine, ko kuma in ce zan yi mana gabaki ɗaya. Ina roƙon Ubangiji Allah ya kare mu daga aikata ɓarna. Ubangiji Allah ya kare mana imanin mu.
Amin.
Abu na gaba kuma shine dole ne iyaye Musamman iyaye mata su dage da kulawa akan 'ya'yansu. Sannan mata, ina jan hankalinku a shawarance, domin ban ce dole ba. Kin gane? Kin san so idan ya rufe maka ido, wani lokacin baka gane me kake yi.
Haka ne.
Sai ka faɗa daga baya ka zo kana da na sani. Abinda shawarar da zan ba 'yan uwana mata shine, ki tsaya duk sanda kike wa namiji, ki kula ki gane wanne irin so yake miki, ki kare mutuncinki.
Haka ne.
Domin na rantse da Allah sis, idan kika sake namiji ki keta miki haddinki a waje, to fa shikenan kun yi fanfanfan da shi. Duk bala'i, duk bala'i, ki kare mutuncinki.
Masha Allah. Fam fam fam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.